Na yi koshi.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jiya mun ce za mu fara da tambaya in Allah so. Malam na tambaya na menene nasiha ko wurin yada ko hanyoyin yada da'awa ingantacciya. Domin muna yawan magana akan wannan ai. Ai mun yi taro musamman ma da ku akai ko? Malamai duk sun yi bayani akai ai. Wato abu mafi kyau shine ku yi amfani da sunna a komai na karɓan saƙon da yaɗa saƙon. Wato abin da za ku yaɗa ya zamo sunna, hanyar yaɗawan ma wasila kenan, ita ma ta zamo sunna. Waɗannan abubuwan in an tsare su shi kenan. Kaga duka zai samu ne ta ilimi, ta ilimi, neman ilimi. To ala ayyi halin in za mu yi shi dalla-dalla, ba wani abu ba ne illa mu ce kamar yadda aka gaya mana usulan nan, abin da yake wajibi akan mutum na farko ya san Allah, sanin annabi, sanin manzon Allah sallama, Sanin addinin musulunci da dalilansu kuma. Sai kuma aiki da wannan ilimin a aikace, sannan kira ga wannan ilimin, sai kuma ka yi haƙuri akan duk yadda abu zai biyo baya. Waɗannan su ne abubuwa guda huɗu wanda ya kamata kowane musulmi ya tsare. To su ne kuma a fagen da'awa, waɗannan ɗinnan da ka ji guda huɗu. To amma ta asali akwai wasa'il daban-daban wanda za mu yi amfani da su kamar yadda yanzu muke yi. Kuma mafi girman shi shine aiki da ilimi. In kana aiki da shi, ya fi isar da saƙo da sauri fiye da komai, aiki da ilimi. Amma waɗannan wasa'il, mu sa shi ta nan, ta rediyo, ta jarida, ta loudspeaker, ta cassette, CDs da sauransu, duka wannan abubuwa ne na zamani da ya halatta ya amfani da su akan ƙa'ida, in dai har babu wani abu haramtacce a ciki. An kai komo kan isti'malin hoto. In hoto mun yadda abu ne da aka hana mu a shar'ance, da ba za mu yi amfani da shi ba wurin isar da saƙo. Amma malamai kamar Fauzan al-Fauzan yana ganin cewa idan ya zamo mubashir ne, kai tsaye, ana nunawa kai tsaye ne, wannan babu laifi. Wato yanzu ake ɗaukan ka, yanzu ake ganin ka, kamar madubi ne. Amma in ya zamo za a ajiye shi ne, to shi ne yake iya zamowa laifi kenan. Kuma ya kyamaci haka a wuraren shi daban-daban cikin rubutun shi. Sannan wanda zai zama hoto tsayayye a bango, shi wannan ban sani ba cikin malaman sunna in sun yi saɓani. Wasu suna cewa Sheikh Salih Al-Usaimin ya ce babu laifi in aka ɗauki hoton haka aka bar shi a bango. Amma ni dai ban ga haka ba, sai dai na ji akasin ma haka. Na ji akasin haka. Wasu ka ce ba barin shi bango ba, hukuncin ɗauka in na kamara ne babu laifi.
Afuwan, jin haka daga bakin shi din ne, shi wanda aka ce.
To Ina ban ji ba.
Daga wani Sheikh Salih bin Usaimin inda kuka ji aka san cewa ya halatta a jin.
Ya halatta mene?
Dangane da ajiye hoton da kuka ce wasu sun ce.
A wasu sun ce, amma ni na ce ban ji haka ba.
Shi din ne ya faɗa abin da kuka ji aka sai.
Shi ai a rubutu ne muka karanta mawkifin shi akan al'amura ba.
Ya yi daidai da jin ba.
Yawwa, to kaga abin da muka gani daga wurin shi a rubuce saɓanin abin da muke ji ana cewa. Wasu malamai ma sun yi bayanin taraju'in shi in ma ya faɗa ɗin cewa ya janye wannan maganar ai. Sannan ba shi ba ne magana. Abin da yake magana shine dalili. Menene dalili? Malaman sunna suka ce bi umumin lafzi ne ake hukunci. In aka yi maganar musawwirin, dukkan nau'in musawwir ya shiga. To rabewa banda wannan, to sai ka zo da dalili cewa wannan bai shiga ba. Abinda malaman suke cewa kenan. To amma saura ba yi saɓani kai ba. Rediyo, jarida da sauran hanyoyi na zamani, duka wannan ba yi saɓani ba. Yaɗa da'awa duk zai yi amfani ta nan. Kuma kowane mutum mas'uli ne, wato wajibi ne ma akan shi tashi wurin yaɗa da'awa. Kowane mutum, in ka san guda ɗaya cikin miliyan, to guda ɗayan nan da ka sani ka yaɗa shi. Mun karanta a fatawan Fauzan al-Fauzan a baya. In ka san da yawa, ka yaɗa wanda ka sani, wanda baka sani ba ka bar shi, Allahu alamu. Amma a ce wai ba za ka yi wa'azi ba sai wani da wani, ba za ka yi da'awa ba sai wani da wani, la. Ko ɗanka ne a gida za ka yi mai wa'azi, ai kai mai da aka nuna ga abin da ya dace, ga abin da bai dace ba. Da haka kowa ya shiga cikin wannan al'amari na umarni da kyakkyawan aiki ko hani ga mugun aiki.
Assalamu alaikum.
Don haka hanyoyin dai suna da yawa, amma fa wanda suke na shari'a, amma banda wanda yake ba na shari'a ba, wanda yake ba hanyar shari'a ba wurin isar da sako, wannan ba umarce mu mu kallafa ma kanmu da waɗannan ba, zai ma iya zama wa laifi. Kamar yadda wasu suke amfani da hanya na zuwa wurin masu sabo su je su zauna tare da su, wai a zauna a sha giya tare da su da niyyar za ka kira mutum, niyyarka tana barrantar da aikinka. Wannan ba mu tare da wannan. Ko su je wurin kaɗe-kaɗe da rawa inda samari da 'yan mata suke taruwa da niyyan cewa sun je ne su yi musu da'awa. Niyyanka ina barrantar da aikin da ka yi a lokacin. Algaya tubarrirul wasila. Ba za a yi maka hukunci da me ka yi ba, domin yanzu tsani ne. Gayanka ko alƙiblan inda kake so ka kai nan ne gaya. To shi ne yake barrantar da to hanyar da ka bi don ka je gare shi. Wannan ba daidai ba ne, dole ya zamo hanya halattacciya ce. Annabawa sun ga ana sabo kala-kala ai, amma su ba su bi hanyoyin sabo ba wurin isar da saƙonsu, sai suka ci gaba da bin hanyoyin ɗa'a don saƙo ya fito fili. Su a nuna wannan aikin ba kyau, wannan ne mai kyau. Don haka ba a aiki da wannan ƙa'idar kamar yadda wasu ƙungiyoyin zamani suke faɗi suke aiki da su. Don haka dole ya zamo gaya ko kuma manhajin da kake amfani da shi ya dace da shari'a. To in aka ce littafi fa da ake buɗewa a yi karatu, zamanin Annabi sallallahu alaihi ya buɗe ya yi karatu da shi, me ya amsar da za a bayar?
Bayanan annabin ne aka tattara mana shi cikin littafi.
Amfanin littafi kawai a nan wurin ya tsare, ba littafi ba ne abin magana, me ke cikin littafi ne abin magana. Me ya tsare? Ya tsara saƙonnin manzon Allah sallama misali. To sahabai a wancan lokaci suna tsare shi da zuci. To yanzu kuma tafiya ya tafiya sai ya zamo ana tsare shi da littafi da rubutu. Akwai waɗanda ya ba dama a wancan zamani su yi rubutu.
Katibul wahayi.
A'a, ba ƙur'ani ba, hadisan, banda alƙur'ani. Ga wahayi ma, tunda muna maganan ilimi ne umuman, akwai waɗanda yake ba dama su rubuta. In aka saukar da aya sai ce ku rubuta, ku sa ta a wuri kaza. To kenan yana nuna mana ishara rubutu ko littafi wanda ya tsare abu wanda shari'a ta zo da shi ba laifi ba ne. Amma inda laifi ne tun farko ba zai ba da dama a rubuta ba. Ya sa an rubuta ne don a dawwana, a riƙe ilimin kar ya wuce. Wanda suka haddace kuma sun haddace shi su ba da shi ga na ƙasa, wanda ba su haddace shi ba gashi nan a tsare. Shi ne amfanin. Don haka ba a cewa wai karatu a littafi bida'a ne, ba bida'a ba ne. Abu ne wanda yake da asali dama, abu ne mai asali. Amma a ƙirƙiri waɗansu abubuwa na musamman da ake yi, kamar yadda ake cewa wai ga wannan hijab week ne, turban week, wannan bida'a ne dama. A cikin shekara sai a ware wasu watanni ko wani wata ko wata rana a ce wannan ranan aiki kaza ne. In ka kula, an samo shi ne daga wasu mutane. Su ne za su ce yau ranan uwaye ne, yau ranan Valentine, yau ranan masoya ne, yau ranan menene, Mother's Day, akwai kuma akwai ranan AIDS ma. Ranar AIDS za a fito a zanga-zanga a titi da kwalaye, wai ana tunatar da mutane haɗarin wannan. Yau ranan kaza ne, yau ranan kaza ne. To daga nan ne aka kwaikwayo. Da yake yan boko ne suka kwaikwayo suka ce to mu ma bari mu yi ranan rawani da hijabi, da ranan kaza da ranan kaza. Wannan ba a sa shi cikin abin nan